Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sayyidul mursalin wa imamul muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaman kullum ina farin ciki da kuma tare da godiya ga Allah ga ainihin 'yan uwa da suka kawo ziyara, ziyarar nan wanda yake da alaƙa da addini, ziyara wanda yake da alaƙa da sunna, wanda irin wannan ziyara babu ziyaran da ya fi shi. Shine manzon Allah ya sanya shi daga cikin mutane bakwai wanda Allah zai yi wa inuwa ranan da babu wani inuwa sai wannan inuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a wa tafarraqa alaihi, da mutane biyu da suka so juna saboda Allah sun haɗu kuma sun rabu akan wannan soyayya zuwa ga Allah. To gashi yanzu mun haɗu akan soyayya saboda Allah, to nan gaba za mu rabu akan wannan soyayya saboda Allah. Soyayya wanda aka yi shi ba wai don kuɗi ba. Kila ce to ai Yahaya Salafi yana rabon kuɗi, shi yasa duk shekara wayannan ƴan uwa suke tasowa daga wurare daban-daban domin a zuwa amshi kuɗi. Ka san idan ana rabon kuɗi fa dole a dinga kai ziyara. Saboda shi ɗan adam kamar yadda Allah ya ce zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatirul muqantara. Dan adam yana son tarin dukiya abin tarawa, min zahabi wal fidda, na zinari da azurfa. An gane? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi saboda son dukiya mai tsanani ne wajen son dukiya. Wa tuhibbuna al mala hubban jamma. Wani hadisi annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati al mal. Kowace al'umma tana da fitina, fitina al'umma ta dukiya. Saboda haka wannan ziyara an yi shi ne kamar yadda na ce, ba ziyara ba ne na wariyar launin fata, ba ziyara ba ne na ɓangaranci, ba ziyara ba ne na ƙabilanci, ba ziyara ba ne na mazhabanci, ba ziyara ba ne na hizbiyanci. A'a, ziyara ne kamar yadda manzo Allah ya ce wa rajulani tahabba fillah, mutane biyu da suka so juna saboda Allah sun haɗu kuma sun rabu saboda wannan soyayya. To irin wannan haɗuwa haɗuwa ne mai albarka sosai, yana cike da lada. Shine haɗuwan da manzo Allah ya ce la yakhafuna iza khafa nas wala yahzanuna iza hazina nas. Irin wannan haɗuwa gobe kiyama, masu irin wannan haɗuwa ba sa jin tsoro lokacin da sauran mutane ke jin tsoro gobe kiyama, sannan ba sa baƙin ciki lokacin da sauran mutane ke baƙin ciki. Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin aljanna gabaki ɗaya. To ina so in ɗan yi wannan amfani da wannan dama in ɗan isar da saƙo ga 'yan uwa. Saƙon da nake so in isar da shi shine dangane da ɗan hayaniyan da ya faru a social media kwanan nan, dangane da bayanin da na yi kan ainihin Dr. Iyas, wato Sheikh Ahmad Gumi, dangane da wasu matsaloli na an hana shi zuwa Saudiya, kuma na kawo abin da ni na fahimta. Na yi wannan bayani wanda kuma har yanzu ba su iya kawo min hujjan da ya fi shi ba. To shi wannan bawan Allah Dr. Ahmad Gumi, wasu za su yi mamaki wai me ya sanya na cika masa raddi, dan ina yawan masa raddi gaskiya. To me yasa ba na yi wa Kabiru Gombe raddi, Sheikh Kabiru Gombe? Me yasa ba na wa Sheikh Balalau raddi? Me yasa ba na wa sauran malamai raddi sai shi kadai? An gane? A cikin masu da'awan sunna, dan shi yana da'awan sunna ne. An gane? Shi a nashi tunani wai yana gidan ahlus sunna ne. To me yasa nake wa wannan bawan Allah yawan raddi? To zance na gaskiya, abin da yasa nake mai yawan raddi, saboda wannan bawan Allah yana faɗa da sunna, yana faɗa da musulunci. Ko mafi yawan mutane ba su san cewa yana faɗa da sunna ba. In aka yi shiru a haka, irin ɓannan da zai yi wa musulunci yana da yawa. Wannan bawan Allah, kamar yadda kowa ya san shi, ɗa ne na wani babban malami wanda muke girmamawa, Wanda wannan babban malami muna alfahari da shi. Duk inda muka je za mu ce mun fa'idantu da wannan babban malami mujaddadi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, saboda irin gudunmawar da ya ba sunna, irin gudunmawar da ya ba musulunci. To kaga a tunanin mutane ya kamata tunda ya haifi ɗa, ɗan nan ya karanci addini daidai gwargwado, shi ma mu so shi, ko? Sai muka ce eh, a ƙa'ida ya kamata a ce mu so shi, da a ce ruwa ya yi tsaran kwando, da a ce ainihin ɗa ya bi aƙidan babansa. Me aƙidan babansa? Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya. To da a ce Dr. Gumi ya bi ainihin aƙidan Malama Gumi, karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya. Malama Gumi yana son Sahih Bukhari, yana son littattafan hadisi sosai, har ma ya fara karantar da su. Allah ya ɗauki ransa bai ƙarasa sittu siha ba, Allah ya ji kansa. Amma yana nuna mana mu ba da muhimmanci akan hadisi fiye da komai. Idan wani malami duk iliminsa in ya faɗi magana ya saba ma sunna, mu ajiye masa. To shi kuma Dr. Gumi sai ya zo da wata aƙida, wato shi kamar ya zo ne ma yana so ya rusa duk aƙidun da baban shi ya karantar. Yau yana so ya sa wa mabiyansa ƙin hadisi. Yanzu duk mutumin da yake bin Dr. Gumi, in ka kira Bukhari zai ce virus, zai ce bola. Shin jama'a, wannan karantarwa malam ne? Sannan daga cikin aƙidunsa akwai ainihin aƙidan Alƙur'ani halitta ne, ba maganar Allah ba ne. Shin wannan aƙidan Ahlus Sunna ne? Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan magana ya kamata a fille mishi kai. Akwai fatawa ta Malik, hukuncin mutumin da ya ce Qur'ani halitta ne, ba maganar Allah ba ne, a kashe shi. To yayi da awan yana bin mazhaban Malikiya da ya rabe da ita, amma gashi aqidan shi ba aqidan Malik ba. Ina fatan gane wannan. Sannan kuma daga cikin mugun aqidansa wanda yasa na kyamace shi, wato farko farkon zuwan shi Najeriya, bayan yana dan zuwa yayi karatu a can Saudiya, ya dan dawo hutu, yayi fira, wanda firan nan akwai wani ɗalibi muna tare da shi, Malam Ibrahim Kwantagora, wani ɗalibin Albani, Albanin Zaria, Malam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa. Malam Ibrahim Kwantagora yana daga cikin amintaccen ɗalibi wanda Malam Albanin Zaria marigayi ya yadda ya ringa ɗaukan kasukan shi yana yaɗawa. Ya ce duk wani kaset in zai yi wa'azi, in ba Ibrahim Kwantagora ya ɗauka ba, wani ya ɗauka, ba shi bai yafe mishi ba. To Ibrahim Kwantagora ya kai ziyara gidan Dr. Gumi lokacin da Dr. Gumi yake ɗan da dawowa ɗin nan. To daga cikin firan da aka yi da shi, ana tattaunawa, Dr. Gumi yana karantarwa, yana magana kan ainihin Imamu Shafi'i. Sai yake magana Imamu Shafi'i me ya sani, wanda karatu yayi. Imamu Shafi'i bai gama karatu a wajen Malik ba ya gudu. Imamu Shafi'i bai samu ijaza ba a wajen ainihin Imam Malik ya gudu. Shi tsakani da Allah, dan uwa, mutumin da yake faɗin irin wannan magana ga ainihin magabata salafu sali, zaka so shi? Idan na ƙi Dr. Gumi da irin waɗannan miyagun aƙidun da yake da shi da wasu wanda ban ambata ba, na yi laifi? To lokacin da Dr. Gumi ya dawo, yake zuwa ya dawo, ya shigo da aƙidu da yawa da fahimta da yawa, maganan babu riba a cikin kuɗaɗen Najeriya, wanda 'yan boko wanda ba su da karatu sun ji daɗin abin. Dan boko dama yana so a sauwaƙe mai yadda zai ta cin haram, a ce mai halal ne. Ya halatta musu cin riban banki. Kuma akwai fatawan shi inda ya halatta masu aikin gwamnati, ma'aikata gwamnati fa, wato kuɗin gwamnati in ka ɗiba ba komai ba ne. Da ya nuna kawai ya ba su fatawa su ci kuɗin gwamnati a banza, ba wani abu ba ne misali. Ciko za a yi musu. A gane? To akwai aƙidun, kuna jin aƙidun dakta za su fi 40. Za su fi 40 marasa kyau. Wasu daga cikinsu aƙidun Shi'a ne, wasu daga cikinsu aƙidun Mutazilawa ne, wasu daga cikinsu aƙidan Khawarij ne. Kai akwai wata mummunan magana wanda ya faɗa, wanda maganan nan ta kai gaya wajen muni, cewa gudunmawan da demokradiyya ta bayar ga ainihin al'ummar Najeriya ya fi gudunmawan da Khulafa'ur Rashidun suka bayar a cikin musulunci. Ina ganin ƴan uwa kun saurari wannan karatu, dakta ya faɗi wannan magana ya maimaita ta.
An gane? Kuma ya ce babu wani banki na musulunci, kawai wannan bankin da ake amfani da shi na riba, bankin Yahuda, wannan shine kawai banki. An gane? To in ka lura yana da aƙidu, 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 aƙidu marasa kyau, wanda yana karantar da su aƙidu ne marasa kyau. To wannan shine dalilin da yasa ni bana ƙiyayya da mutum in ya zama Ahlus sunna. In dai mutum ya yi riko da littafin Allah da sunna akan fahimtar magabaci, wallahi ni nawa ne. Ko da wannan mutum Bahaushe ne, ko Bayarabe ne, ko Inyamuri ne, ko Bakatafe ne, ko Balarabe ne, ko Ba'ajame ne, ko Bature ne, babban abin da yake alaka da yake haɗa da mutum shine musulunci. In dai musulunci ya haɗa da kai, to kai nawa ne. An gane? Ba maganan wariyar launin fata, ba maganan ainihin ƙabilanci, ba maganan ɓangaranci, ba maganan kaza. Wanda ba zan iya cewa ba, zai iya yiwuwa dakta shi ya karantar da ɗalibansa wannan ko ba shi ba ne. An gane? Adalcin da zan masa, ban taɓa ji ya karantar da ƙabilanci ba ko ɓangaranci, amma zance na gaskiya fans ɗin dakta masu sauraron karatun shi, zance na gaskiya ba su fahimci addini ba. Kusan gaskiya maganganunsu akwai jahilci, maganganunsu akwai gidadanci, maganganunsu akwai tumasanci, maganganunsu akwai rashin hankali. Mutumin da zaka yi raddi ga wani malami wanda ya raddi ga malaminka, me ya kamata ka mai raddi da shi? Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. In kuna jayayya cikin kowace matsala, ku mayar da wannan jayayya zuwa ga Allah da manzansa. Shin Dr. Gumi ya karantar da fans, dan ba zan ce ɗalibai ba, tunda ba shi da wani ɗalibi guda ɗaya wanda ya karantar. Mu duk ɗaliban da suke tare da wanda suke da ɗan burbushin ilimi kaɗan kaɗan da suke tare da dakta, sun je sun yi karatu ne a wajen wasu malamai, suka je neman abin duniya a wajen shi. Kusan mafi yawa daga cikinsu mun san su. Wani ma ɗan unguwan nan ne, yana daga cikin mafi ta'addanci ma daga cikinsu. Yana karatu a wani masallaci nan gangare a unguwanmu. Shine wanda ya taɓa magana yana cewa ainihin da a ce akwai wata mazhaba wanda manzon Allah zai bi, manzon Allah da zai dawo, da manzon Allah zai dawo, da mazhaban Malikiya zai bi. Kenan manzon Allah da zai dawo, da mazhaban Malikiya zai bi. Kenan Maliki, Imam Malik kenan ya fi manzon Allah daraja. To irin wayannan kalmomi za ga suna faɗa, za ka gane cewa gaskiya bai tsaya ya yi wa ainihin fans ɗinsa tarbiyya ba. Ya kamata ya yi ma fans ɗinsa, dan ana gane ainihin mutum na da ɗalibai ne ta hanyar abubuwan da ke fitowa a bakin ɗaliban. Ɗaliban Dr. Gumi, fans ɗin Dr. Gumi gaba ɗaya in an taɓa musu malami, babu yaren da suka fahimta face ashar. Kuma shi ashar bai da makaranta. Da ashar da sharri, an gane ko? Akwai su da ashar, su kundumo ta, Allah ya tsine maka, fuskan ka ma bakin kiran. Shin da fuskan mu da shi da Dr. Qiyas, ina fatan gane wannan. To wane ne ya ce ka kushe mutum in na zan baki? Bilal menene shi? Bilal bin Rabah baki ne shi, sai ka kushe shi wai fuska na bakin kiran. Na ga Usama bin Zaid shi ma, wanda yana daga cikin sahabban da manzon Allah ke matuƙar so, baki ne shi. An gane? To wannan ya tunatar da ni matsalan da ya faru tsakanin Bilal bin Rabah, a tsakanin shi Abu Zar al-Ghifari, Balarabe ne shi, Baƙuraishe ne shi, da kuma a ba Bilal ba ne. An gane ko? Abu Zar al-Ghifari tare da shi wannan shi Bilal din suka samu rashin fahimta. Da aka samu rashin fahimta tsakanin Abu Zar al-Ghifari da Bilal, sai Abu Zar al-Ghifari ya ji haushi. To da ya ji haushi sai ya maimai da wani irin martani, gafara da Allah dan bakar mata. Kaga nan wariyar launin fata ya shigo, dan bakar mata. An gane? To a nan sai Bilal hankalin shi ya tashi, saboda shi bai taba ganin manzon Allah ya tsangwame shi ba. Bil hasali ma bayan manzon Allah wanda shine liman a masallaci, daga liman sai ladan, in aka ce na'ibi shi ma liman ne. To Bilal yana da matsayi na biyu ko na uku a masallacin manzon Allah. Bakin fata ne, bakin shi ya fi nawa. Sannan kuma mutumin Habasha ne shi. An gane? To wannan bawan Allah shine fa yake kiran sallah a masallacin manzo. Babu wanda ya ce ai Bilal sabon musulunta ne, Bilal tubabbe ne shi, Bilal kaza ne shi, Bilal bakin fata ne shi.
Ba a kyamace shi kan fatan shi ba, ba a kyamace shi kan wai ya tuba ba ko abin da ya kama da wannan. Bil hasali annabi na san shi. To sai ga Abu Zar ya gaya mai wata magana. Oke, dama idan na shigo musulunci sai kuma na zama to balarabe? Dole ne na shigo musulunci na zama balarabe kuma yanzu? Ya ce min dan bakar mata. Sai ya zo a gaban manzon Allah hankalin shi a tashe. Da ya zo hankalin shi a tashe, sai manzon Allah ya ce, ya kai Bilal, me ya same ka ne da ganka hankalinka a tashe? Ce ya Rasulullah, mun samu rashin jituwa da Abu Zar al-Ghifari. To sai ya ji haushi, sai ya gaya mun wannan magana. Me ya gaya maka? Ya ce mun gafara dan bakar mata. An ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, fuskan shi ya canza. Ba taɓa ganin manzo Allah ya fushi irin wannan ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wata magana muhimmiya wanda ya kamata a rubuta shi da ruwan zinari, wanda kuma malaman tarihi da malaman hadisi sun rubuta shi a cikin kundinsu. Manzo Allah ya ce masa, a ayyartahu bi ummihi ya Abuzar, innaka imru'un fika jahiliya. Shin zaka aibanta shi da mahaifiyarsa ya kai Abuzar? Lalle kai mutum ne tare da kai akwai jahiliya. Kun ga, ku duba Abuzar, babban sahabin manzon Allah, tun a duniya ya san matsayin shi dan aljanna ne shi, amma kuma tare da shi akwai burbushin jahiliya. Ashe mutumin da yake raddi da kabilanci, ya zagi kabilanka, ko ya yi raddi da ɓangaranci, ko ya yi raddi da wariyar launin fata, ko ya yi raddi ga ƙasa, dalla gafara ɗan Nijar, ko gafara ɗan Mali, ko ɗan kaza, to wannan mutumin tare da shi akwai jahiliya. Kenan tare da ɗaliban doctor ko kuma fans, ina cewa ɗalibai, ku yi haƙuri da Allah, kada in fusatar da ku, tunda Dr. Iyas ni a sani na ya sanya risala har yanzu bai sauke ba. Tun da ya zo Najeriya shekaru nawa da Allah ya zo, za ku iya lissafawa? Ya kai 21 ko? Tun da ya zo, dan Allah wanda littafi ne Dr. Iyas ya karantar za a ce madalla da wannan karatu? Dr. Ahmad Gumi ya ce risala ta ishe mu, ba sai mun zo mun karanta Bukhari ko Muslim ko Turmuzi ko kaza, wanda baban shi ya karanta, Allah ya ji kansa, ya sauke shi, kuma yana adawa da wannan littattafan. Duk abin da ya shafi hadisi Dr. Iyas baya so. An gane? Yana rabewa da muwadda ne shi ma dan ya cimma burinsa. To saboda haka Dr. Iyas ya yi magana kan me nake cewa, ina cewa baya tarbiyyantar da ɗalibansa dangane da fans ɗinsa, baya tarbiyyantar da su akan wannan al'amari, don wannan al'amari yana cikin hadisi ne. To kila saboda kiyayyen shiga hadisi, ina ganin kamar kiyayyen shi da hadisi shi yasa bai iya karantar da ɗalibansa wannan hadisin ba, hadisin da ke hana kabilanci da ɓangaranci da kaza. Yanzu tsakani da Allah, daga cikin masu sauraron Dr. Ahmad ba Bayarabe, ba Inyamuri, ba Bahaushe, ba Kanuri, ba sauran yarurruka. To yanzu idan wannan mutumin ya ji kana zagin yarensa dan kana ma Yahaya Salafi raddi, kana so kai wa Yahaya Salafi yarfe, sai ka zo ka kira shi, wani ma har Bayarabe ya kira ni, wani ya ce min Inyamuri. In ka ji kalmomin da suke ta faɗa, kalmomi masu ban mamaki wanda bai dace mutumin da ya sha ƙamshin addini ya ɗan fahimci burbushin yana tare da wani malami wanda ya fahimci sunna, ɗan karatu na sati ɗaya ya isa ya fahimci wannan abun. To amma ɗaliban Dr. Yan kai, amma fans ɗin Dr. Iyas su yanzu raddin su, fa in tanaza'atun fi shay'in faruduhu ila qabilanci, faruduhu ila kaza ila kaza. Su idan ana jayayya to a maida jayayya zuwa ga kabilanci, a zagi kabilansa. In ma za ka zagi kabilan ka ma san kabilan mutum mana tukuna. An gane? To kaga ba su ma san ko daga ina ka fito ba, amma kawai kowa ya faɗi maganar da ya ga dama a bakinsa. An gane wannan ko? To kaga ya kamata muna ba da shawara ga Dr. Ahmad ya karantar da ɗalibansa, ya karantar da fans ɗinsa, su san cewa duk mutumin da ya furta kalma ta wane sabon musulunta ne, inna fihi jahiliya. Wanda ya furta maganan kabilanci, inna fihi jahiliya. Fans ɗinka baka karantar da su addini da kyau. Inda kana karantar da su, wannan yana daga cikin ƙarancin abin da ya kamata a ce mabiyanka Fans ɗinka sun fahimta. To saboda haka shi yasa da suka yi ɗaliban ilimi suka wanke su tas. Daga cikin su ba akwai wani wanda yake yayi karatu a wajen wasu malamai, saboda neman duniya sai ya koma yana zuwa wajen shi. Wani ma yana limancin juma'a. An gane, daga cikin su ba akwai wani wanda na gan shi yana da awan ɗalibta na ilimi, yana ma jingina kanshi da Izala. Me ya haɗa ɗan Izala da Dr. Ahmad? Yan Izala sun ce Qur'ani da hadisi. Dr. Ahmad ya ce Qur'ani ba hadisi, sai dai mu waɗa ma kawai za kawo hujja da shi. Ai ya kamata duk wani ɗan Izala ma yayi bara'a da Dr. Ahmad, saboda Dr. Ahmad, yan Izala ta yi gabas, Dr. Ahmad ya yi yamma. To wannan bawan Allah ƙoƙari yake kara Dr. Ahmad, yana kariya da cewa wani tubabbe ne. Shin idan mutum ya tuba, tuba abin suka ne? Muƙaddara ma tubabban ne. Inna Allaha yuhibbu wa to kaji bawan Allah mai limancin juma'a, amma baka san inna Allaha yuhibbu tawabina ba. Allah yana son tubabbe, tubabbu, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarkake kawo kansu. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan. Ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake tsantsa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. An gane wannan ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-taibu min az-zamb, mutumin da ya tuba daga zunubi kamar wanda ba shi da zunubi ne. Tubabbe wanda ya tuba yau ya musulunta kamar bai taba yin zunubi ba.
In takunu salihin fa innahu kana lil awabin.
In takunu salihin fa innahu kana lil awabin gafura. Duk mutumin da ya maida al'amari ga Allah, in kun kasance salihai, to lalle Allah mai gafara ne ga masu tuba, masu maida al'amara zuwa ga Allah. An gane wannan ko? Qul lil ladzina kafaru in yantahu, ka ce makafirai in sun hani sun bar kafirci, duk abin da ya wuce ba a magana shi, an gafarta musu. To su an ce ma an gafarta, su sun ce ba a gafarta ba. Yanzu da shi suke gori, wanda a kaddara ma musulunta ne, na ji musulunta ne, to da na musuluntan, to yanzu da na musulunta yanzu ya kamata a ƙara waiwayawa baya? Allah ya ce ba a waiwaya baya, gaba ake waiwayawa. Afallahu amma salafa. An gane? To su yanzu ɗaliban Dr. Iyas Qur'ani ma ba su fahimta ba, su fans ɗin shi. Dan da sun fahimci Qur'ani, Allah ya ce baya ba a waiwayawa. In yantahu yughfar lahum ma qas, in sun hanu an gafarta musu abin da ya wuce. Yanzu sabon faifai za a saki. An gane wannan ko? To su ba san wannan ba, to sun rasa hujjan da za su iya yin raddi da shi. Dan ɗalibin ilimi shi ke kawo hujja. Allah ya ji kamala bawa gumi, al-mujaddid, al-faqih, al-walid, simatul asmatul walid, Allah ya gafarta masa. Yana cewa mai abun faɗa baya faɗa. To su yanzu fans ɗin Dr. Gumi suna da abun faɗa? Me suke yi yanzu? In ka duba social media, Allah ya tsine ma kaza, kalle shi ƙato, kalle shi kaza, kalmomi na zage-zage na alfasha wanda kare ma ba zai ci ba. An gane wannan ko?
Kowa na kyauta da abin da yake da shi.
Muna kalubalen kai, wani ya ce wai wani ɗalibi ya cewa kowa na kyauta da abin da yake da shi. Wa kullu inahim bima fihi yanzahu, kowane ƙwarya yana yayyafi da abin da ke tare da shi. Yanzu fans ɗin Dr. Iyas me ke cikin ƙwaryansu? Zage-zage da ashar da gorin addini da kuma gorin ƙabila. Shin tambaya zan yi, akwai wata ƙabila a Najeriya da Allah ya aiko mata da annabi? Akwai wata ƙabila wanda za a ce a cikin silsilan iyayen mutum ba ainihin ba maguje ba kafiri? Duk ƙabilun Najeriya, kai ƙabilun duniya ma. Mu koma tun daga sahabbai, akwai wanda za a ce za ga wani sahabi musulmi ne shi, iyayen shi ba su musulunta ba. Shi ya musulunta, iyayen shi ba su musulunta ba. Yanzu in kana yin gori ga tubabbu, za ka yi gori ga Abubakar radiyallahu anhu, za ka yi ma Umar, za ka yi wa Usman. Wa'annan al'ashara al-mubashirin da bil janna tubabbu ne su. Eh? To yanzu mai hankali zai zo ya ce ma Abubakar, da Allah gafara tubabbe, da Allah gafara wanda ya musulunta. Yanzu mutumin da yake da shekaru 50 da wani ba kaddara musulunta yayi, sabo ne shi ko tsoho? An gane? Shi ne ake cewa hujja mene ruwa ta ruwa ya kare wa dan kada bai gama wanka ba ruwa ya kare masa, kaga akwai matsala. Saboda haka shawara muke ba shi Dr. Ahmad ya ji tsoron Allah, Ya karantar da ɗaliban ko fans ɗinsa abin da ya dace. Su kuma wanda suka ɗan yi karatu ɗan kaɗan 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 da suke ɗan zuwa suna neman abin duniya a wajen shi, su ma su ji tsoron Allah, in za su yi magana su ringa magana da karatun da suka yi, ba da san rai ba, don wannan ba ƙaramin illa ba ne a kansu. Saboda haka abin da muke ba da shawara kenan ga su wa'annan bayin Allah. Sannan na biyu, maganganun da na faɗa, na faɗi maganganu wanda suna ta cewa ƙarya nake, ƙarya nake yi. Tsakani da Allah, an kama wannan bawan Allah saboda yayi alaƙa da wannan yaro ko ba kama shi ba?
An kama shi.
An kama shi. Kuma da aka kama shi, da na ce shekara 2, abin da na duba tafsirin da Dr. Hassan Sa'idu ya yi, shekara 2 yana tafsiri. To ni abin da na duba kenan, Dr. Hassan Sa'idu ya yi karatu akan sunna, karatu tsagwaranta, wanda ya zo wasu abubuwan da shi Dr. Ahmad ke warwarewa. Farko, Dr. Ahmad a karatun shi yana sukan Nasiruddin Albani. Wannan Dr. Hassan Sa'id ya zo ya yi bayanin falalan Nasiruddin, ya ce malamin hadisi ne, mutumin kirki ne, malamin sunna ne. Ya yi karatu sosai akan nuna in ya zo zai ce wannan hadisin babban malami, malamin hadisi Nasiruddin Albani ya inganta shi, saɓanin shi Dr. Iyas mai sukan Albani. Sannan na biyu, hadisan da shi Dr. Iyas yake inkari, kama dawowa Annabi Isa, Mal Hassan Sa'idu, Dr. Hassan Sa'idu, Allah ya ji kansa, ya fito ya yi filla filla, ya nuna ingancin su, maganan Dajjal, maganan Yajuju wa Majuju, maganan kaza. Wato a Sultan Bello lokacin mun yi ta murna, mun ce da ma Allah ya sanya Dr. Ya dawwama a can wajen, da ma Allah ya sa Saudiya ta dawwamar da shi a can, a ci gaba da sauraron karatun sunna. Don wannan cewa wallahi ina kin shi, na rantse da Allah zama mai ta ina kin dakta. Abin da yasa nake kin shi, ina kin shi saboda yana kin sunna. Billahi allazi bana san shi. Abin da yasa bana san shi, irin fadan da yake da sunna shi yasa ban san shi. Da zai dawo yanzu ya riƙe sunna, wallahi ya zama dan uwana. Duk abin da na faɗa a wancan lokacin har ma zan zo in bashi haƙuri. Ina fatan gane wannan. To kuma abin da a gurguje, na san akwai sauran lokaci, kila mutane suna yawan wannan maganganu, na cika masa kaza, na cika masa kaza. To gaskiya abin da yasa na daɗe ina ta raddi ga dakta, an ce ainihin raddi ga dan bid'a fardu kifaya ne. Idan an samu wani ya ɗauke, ya aikata, ya ɗauke masa sauran. Sai na ga mafi yawan malaman Najeriya kara suke masa. Mafi yawan malaman Najeriya za su zage shi a gefe, su ce yana da matsala, yana da kaza. Daga ya zo sai a miƙe a ce dan malam kaza, dan malam kaza. Idan dan malam ya ƙi bin halin malam, ya kamata a girmama shi? Irin yadda yake kiyayya ga hadisi, ya kamata wallahi Dr. Ahmad in ya zo a watsi. Duk taro, a ka'idan abin da ya kamata a yi, in Dr. Ahmad ya zo taro a watsi. Da ni gaskiya, billahi lazi, in ya zo taro kyaman wannan taro nake ji. Saboda ya za a yi mutumin da yake zagin hadisan manzon Allah, yake zagin sahabban annabi, ya ce ba san fiqihu ba, ya soke su, yana zagin malaman sunna, malamai magabata, yana aibanta hadisin manzon Allah, a ce kai kuma ka so shi, bayan addinin ahlus sunna ya ginu ne akan Qur'ani da hadisi, kuma soyayyar mu soyayya ne akan musulunci da sunna, kiyayyen mu akan kiyayya ne akan musulunci da sunna. Zaka mutum kuna labari da shi, ce Dr. Ahmad yana da matsala, ai baya jin shawara, ai ya zo da miyagun aqidu, yana zuwa kuma sai ya rungume shi. To a yaushe Dr. Ahmad zai gane kuskuren shi? Wa'annan miyagun aqidun da yake watsawa, billahi lazi gara yan kidnappers da shi. Wallahi tallahi gara dan kidnapper, gara dan fashi da abin da Dr. Ahmad ke yi. Shi dan kidnapper in ka tambaye shi ya san haram yake yi, in ka tambayi dan fashi ya san haram ne, amma Dr. Ahmad bai ya ɗauka daidai yake yi. Ga batar da mutane da ake yi, kun gane? To abin da yake ban mamaki, na ga ainihin yan ƙungiya sun zo da Dr. Ahmad, kuma kafin su zo da shi an faɗakar da su, an nuna musu ga aƙidunsa, suka ba shi uzuri. To da kuma wannan bawan Allah ya zo ya ci gaba da yaɗa aƙidun a masallatansu, sai ya zamanto ba sa fitowa fili su yi masa raddi. Allahumma wani malami ɗaya ne ya fito ya yi raddi, shi ma saboda an taɓa ƙungiyan shi.
Kwarai kuwa.
Da Dr. Ahmad ya taɓa ƙungiyan shi, shine ya zo ya mai raddi, har ma ya kira shi shashasha. To amma tunda aka ɗan sasanta sai aka ƙyale shi. Abin da yasa za a ƙyale shi, ya kamata a mai sulhu, a mai uzuri, saboda dan malamin mu ne, Duk abin da ya aikata na ta'addanci da barna a kau da kai. To yanzu mutanen da yake batarwa fa, kun bashi a masallacin sunna yana tabbatar da jama'a, yana tura musu mummuna aqida, yana nuna musu kin hadisi, yana kiran hadisi virus, yana kiran malaman hadisi virus, yana suka. To yanzu kun yi shiru, ba ku zo kun gaya wa jama'a, Dr. Ahmad fa wannan abin da yake yada ba ma tare da shi. Mu fa ƴan ƙungiya muna tir da shi, wannan aqida ce mummuna. Ku yi wa'azin ƙasa ku nuna aibinsa, ba ku yi ba. Kun ce saboda a saka ya mai, saboda me? Don mun ga cewa to tunda da ya gashi mutane da yawa sun zauna da shi, an nuna mashi kuskurensa ya ƙi amsa, abin da ya rage shine mu nuna ma al'umma wannan fa aqida tashi za ta halakar da mutane. Yau idan har aka yi shiru, Allah zai tsine mana gaba ɗaya. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Lalle wa'annan da suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyananu da shari'a, bayan mutane sun bayan Allah ya yi bayanin shi, mun yi bayanin shi dalla dalla in ji Allah a cikin littafi, sai suka ɓoye ba su gaya wa mutane ba, ulaika yal'anuhumullah, wayannan Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, ko masu tsinuwa sun tsine musu. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai tubabu. Ana godi da tuba ko? Illal ladzina tabu, sai dai tubabu wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, wa bayyanu, kuma suka yi bayani, fa ulaika atubu alaihim, to ni zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Zalik kaga yanzu ku fans ne ko ku ɗalibai? Ina jan aya kuna karasawa. In na kawo hadisi kafin in faɗa kuma kun faɗa. Ka kenan ana yanzu muna tare da ɗaliban ilimi ne. Shi kuma ɗaliban shi ba wanda shi zai iya jan wani abu shi ya ƙarasa mai. An gane? Don wani ya ce ni jahili ne, wani ya ce ina wannan bawan Allah ya wuce jahili. Ɗaliban da yake da shi wallahi Dr. Iyas ba shi da shi.
Ɗaliban ɗalibansa.
Zai iya yi wa kila Dr. Iyas ma da zai sauka da kanshi, kila zai karatu. Da zai sauka da kanshi za mu haɗa shi da wasu ya je karatu a wajensu. An gane ku? To saboda haka wannan shine abin da ya kamata a fahimta. Kaga duk wanda ya ɓoye ainihin abin da muka saukar minal bayyinati wal huda na hujjoji bayyananu da shari'a, bayan mun yi bayanin shi ga mutane, Allah ya tsine musu. Sannan Allah ya tsine wa bani Isra'il ta harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam akan me? Zalika bima asaw wa kanu yatadun. Wannan saboda sun saba kuma sun kasance suna ta'addanci. Ta'addanci me suka yi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Sun kasance ba sa hana juna munkarin da suka aikata. Yanzu abubuwan da yake aikatawa a masallaci wanda ake alfahari da shi akan sunna, wanda ainihin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya karantar da sunna a wajen, shin abubuwan da yake aikatawa na warware karatun malam, shin wannan munkar ne ko ma'ruf? Ya kamata a inkarin shi ko a yi shiru a mai kara saboda dan malam ne? To kaga sai ya zamanto ana mai kara, an yi shiru ba a gaya mai gaskiya ba misali, dan kasancewar shi dan malam, dan malam, dan malam da sauransu. Wani zai ce to ai dan malam ne. Wani ya ce duk mutumin da ya so uba sai ya so ɗa. Kenan in na so Annabi Nuhu sai na so Kan'ana dan shi. In na so Annabi Nuhu sai na so dan shi. Inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Annabi Nuhu ya ce ɗana yana daga cikin iyalaina, lalle alƙawarinka gaskiya ne ya Allah, ya Allah ka taimaka a ceci ɗana kada ya halaka, ɗana ne, tunda ni annabinka ne, ya Allah ka ceci ɗana, kai ne mafi hukunci masu hukunci. Me Allah ya ce masa? Allah ya ce a mai kara? Allah ya ce to bara yi ma annabi Nuhu kara saboda shi annabi Nuhu annabi ne, dan shi ya halaka, bara a mai kara. Sai Allah ya kwabe shi. Allah ya ce ya Nuh innahu laysa min ahlik. Ya kai annabi Nuhu, kai annabin Allah ne mai daraja, lalle wannan yaro ba iyalanka ba ne shi. Saboda me? Innahu amalun ghairu salih. Lalle yanda lamarin yake, amaluhu ghairu salih. Lalle aikin ɗanka fa aiki ne wanda yake ba mai kyau ba. Tunda ɗanka ya ƙi bin ainihin aƙidanka, ɗanka ya ƙi bin addininka, to yanzu kawai kun yi hannun riga.
Fala tasalni amma fala tasalni ma laysa laka bi ilm. Kar ka ƙara tambaya na abin da baka sani ba. Sai Allah ya ce ma annabi Nuhu, inni a'izuka an takuna minal jahilin. Lalle ina maka wa'azi kada ka zamanto daga cikin jahilai. Wasu daga cikin ɗaliban sun ce abin da yake ba su haushi da ni, baya yin wani abu na burgewa in faɗa. An ce in za ka yi raddi ga ɗan, na ɗauke shi ɗan bid'a ne. In za ka yi raddi ga ɗan bid'a ba sai ka faɗa alkhairin shi ba. Wannan shine maganar salaf. In kuma kana shakka sai mu kawo ma hujjoji a cikin littattafai. In za ka yi raddi ga ainihin ɗan bid'a ba sai ka ɓata maka kanka lokaci wajen faɗin alkhairinsa ba. To kila wani ya ce to ai shi Dr. Gumi ai akwai wasu aƙidu wanda suka yi tarayya da mahaifinsa. Mahaifinsa ya ce Isa ba zai dawo ba, shi ma ya ce Isa ba zai dawo ba. Ko? Mahaifinsa yana inkarin wani abu na sihiri, shi ma yana inkari. To saboda haka ai da shi da babansa me yasa ba ma raddi ga baban? Sai mu ce akwai bambanci tsakanin alimin rabbani da ɗan bid'a. Alimin rabbani in yayi kuskure za a faɗi kuskuren a nema masa gafara. Ɗan bid'a in yayi kuskure za a yi masa raddi da kakkausan murya. Ba ɗaya suke ba. Me bambancin su? Malam Gumi yana daga cikin ashabul hadis. Shi mutum ne mai son hadisi. Duk a ƙa'idan ahlus sunna in dai mutum ya zama manhaju talaqi nashi hadisi ne, Qur'ani hadisi, kuma yana mutunta hadisin, kuma in zai kawo hujja Qur'ani hadisi fahimtar magabata, baya inkarin hadisi da san rai. To wannan malami in ya samu zamiya yan kaɗan ana masa kuskure. Yanzu ka karanci in yayi ya samu ɗan zalla yan kaɗan, ko da ya shafa aƙida ne, wato ana masa uzuri. Yanzu kamar Dr. Malama Gumi kai, irin da awan da yayi ga sunna, da awan da yayi ga salafiya, yanda ya yaƙi shirka da bid'a a Najeriya, ka kwatanta alkhairinsa da sharrinsa.
Ba sa da
Za mu iya cewa 90 da wani abu ne a cikin 100. To Dr. Qiyas, Dr. Ahmad Gumi, ku kwatanta alkhairinsa da sharrinsa. Ku kwatanta aqidun Dr. Gumi da yake warware aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a da kiyayyen da yake ma hadisi, ku hada shi da aqidan Malama Gumi. Malaman sunna suna yin uzuri ga mutane ne in suka duba manhaju talaqi naka wal istidlal da irin soyayyanka ga sunna. Akwai malamai da suka yi kurakurai irin su Ibn Hajar, irin su Ibn Hazm, Imam Nawawi. Ai suna da kurakurai, sun ɗauko wasu aƙidu na asha'ira, amma malaman salafiya sun musu uzuri ko ba su yi ba? Me yasa? Saboda san da suke yi mai tsanani ga hadisan Annabi. In an ce musu qala Allahu qala rasuluhu, ya fi maganan kowa a wajen su. Sannan suna yaƙi da duk mutumin da yake yaƙi da hadisi. An gane wannan ko? To in suka yi kuskure a cikin wasu masail, amma suna da alkhairai masu yawa, to ana yafewa. Yanzu wannan aƙida da malam ya kawo, Isa ba zai dawo da maganar sihiri da wasu abubuwan da ya ɗan kurakurai kaɗan da ya yi, malaman sunna suna kau da kai saboda irin soyayya malama Gumi ga hadisi, da kuma kiran da yake yi karatun hadisi, da kuma kiran da yake yi a fahimci Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Yana yawan kawo ayan nawa mai shaƙin rasul min ba, amma Dr. Gumi yana kyaman wannan abun. An gane? To abin da muke so jama'a su fahimta, da'awan malaman Gumi daban, Dr. Gumi daban. Dan kasancewan Dr. Gumi da malam sun ɗan yi ittifaki akan wasu abubuwa, malam ya ɗan yi kuskure akan wasu abubuwa, Dr. Gumi yayi ɗaruruwan su. In malam yayi kuskure kan abubuwa uku, Dr. Gumi yayi ɗaruruwa. To saboda haka ba ɗaya ba ne. Don wannan wani hujjan shi kenan. To in kace haka, to me ai malam shi ma Bin Baz yawo malam raddi akan dawowa Annabi Isa. Sannan ita kanta ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi wa'azin ƙasa tana raddi. An gane ko? Har da malam Ismail Idris yana raye, Allah ya ji kansa, shi ma sai da suka yi wa'azin ƙasa suna barranta da masu aƙidan Isa ba zai dawo ba, da aƙidan babu ceto gobe kiyama. Ina fatan gane wannan. To saboda haka kuma wata magana, akwai Dr. Jalo Jalingo. Dr. Jalo Jalingo ya yi maganganu cewa ai aƙidan dawowa Annabi Isa malam ya janye daga gare shi. To kaga in magana ya tabbata cewa malam ya janye daga wannan, kaga to me na kawo hujja kuma da malam Gumi a haɗa shi da Dr. Ahmad, mutumin da yake da kuskure 3 a cikin 100 da wanda yake da kuskure 75 ko 85 a cikin 100 ko 90 ko?
Eh, na hanyar ba su yi ɗaya ba.
Dan shi gaskiya Yana yaƙi da Ahlus sunna, bai ma su kalmar salafiya ma bai san jinta. Shi kuma malam yana yawan kira a bi hanyar magabata, a bi hanyar magabata. To ina fata ƴan uwa masu ji na suna ganin me yasa na cika wa dakta raddi. In ana so in rage raddi ga dakta, to malamai su zo su gaya wa mutane kurakuran shi. Eh, su ƴan ƙungiya su yi wa'azin ƙasa su gaya wa mutane fa ba ma tare da shi. Ba su tare da shi ba. Ba su tare da shi, amma fa a gefe gefe ne, amma yana ana zuwa za a miƙe ga ɗan gidan malam, a miƙe masa. In ya zuwa ce to alhamdulillah, zo kai mana sallah, kai mana huɗu ba. Amma ba tare da shi a gefe. Wannan musulunci ne wannan? Shin an taimake shi ne? Shi kanshi wallahi ba a taimake shi ba. In dai ya ga ana nuna mai soyayya bayan wannan guban da yake yadawa, dan wallahi shine babban virus. An gane ko? To kaga in har ana yin haka, ana ƙyale shi akan ba a mai raddi. Wani zai raddi sai dan cakulkuli, sai ga ya dan wata magana, mu dai insha Allah mu dai muna son hadisi Bukhari namu fiyu, sai ya wuce. An gane irin yanayin magana, inda dan dariƙa ne yayin wannan kuskuren, wallahi ba za a sassauta mai ba. Yanzu kuna ganin Abdul Jabbar, kuskuren da Abdul Jabbar yayi jama'a, shin dan gidan Gumi baya irin wannan? Da dan gidan Gumi da Abdul Jabbar manhajin su ɗaya. Shi Abdul Jabbar ya fi dan gidan Gumi kausin baki ne, kaushi, amma dukan su fahimtar su yanda za a ruguza Bukhari da Muslim a daina ganin girman su, yanda za a ruguza hadisi a koma ƴan ƙalaƙato suna tallata aqidan ƴan ƙalaƙato ga mutane. Shi yasa kaga a cikin raddin da aka mun ɗin nan fa social media, ina so in wayar da ku, kar ku ɗauka fans ɗin Dr. Gumi ne kaɗai. Ina da ƴan adawa cikin ƴan ɗariƙa, saboda na musu wasu rudud suna baƙin ciki sai suka shiga cikin faɗan. Akwai su cikin ƴan Shi'a, akwai su ƴan ƙalaƙato, ƴan ƙur'aniyun, akwai su na wani malami a Najeriya, ba sai na faɗi sunan shi ba. An gane? Wanda shi ma mun kwama da shi sosai, ban son faɗi sunan shi, ina roƙon Allah ya shirye shi kawai. Akwai ƴan Ikhwanul Muslimin. Yawa, ƴan Ikhwan suna da yawa daga cikin mutanen da suke adawa, saboda ɗan Ikhwan shi ba matsalar shi aqida ba. Duk wannan barnan da Dr. Gumi ke bai damu ɗan Ikhwan ba. Shi dai na ta'awunu fi mattafaqna alaihi ne, wa ya'ziru ba'duna ba'dan fi maktalafna fi. Kun gane? Shi yasa kaga raddin yayi ƙarfi da yawa. To Allah kuma cikin iko ɗalibai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. To ina kiran ɗalibai kada a yi ƙasa a gwiwa, duk sanda aka taɓa addini ku fito ku yi musu rudud. Su su yi zage-zage, ku yi musu rudud na ilimi, a ba addini kariya. Shi kuma su kuma su ta kare doctorul qiyas akan ƙarya da gaskiya da sauransu akan. To ina ganin saboda kuna da wuraren da za ku je da yawa, karanci lokacin ku. Wannan dan bayanin da na ina ganin ya isa ya zamanto hujja da zai warware shubuhohi da yawa. To ban sani ba ko akwai wata mulahaza ko akwai wani kuskure, tunda ni mai kuskure ne zan iya yin kuskure ko abin da ya kama da wannan. Gani? To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shin jazakumullahu khairan. Wato farko dai akwai bari in fara da saƙon dan uwa Malam Usman Bello Al-Tufawi, yana can karamar hukumar Tofa a jihar Kano.
Na'am.
Sai mun zo a miƙo gaisuwa, yana bibiyan karatu, yana kuma fatan alkhairi ga malam da karamar hukumar Tofa.
Masha Allah, masha Allah, na'am.
Sannan Sheikh, wato a maganganun da aka faɗa daga cikin kaman wasu da yawan mu daga cikin da a zan ce wato tasirin da'awar wanda kuke yi, da yawan mu akwai wanda da ta ma cikin wata tafiyar ne tun ba mu haɗu da ku ba, muna ɗan jiyo sautin kawai, wannan ne ma makasudin ma har Allah ya haɗa mu da ku. Wanda da can gidan muke, ga yanzu wannan abubuwan da mu ake yi, da mu ake yi, saboda a ciki muke, za mu je mu tafi nan, mu zo tafsiri, mu zo ina ne, duk wani halu mun gama sha. To Allah sama dan kuma jiyo ana ma tambihi, ana faɗakarwa, ma dan jiyowa, mun haɗu jiyowa, sai muka fa'a to ai ga wata da'awa fa kuma da kasawa daga kai nan ana karatu ne can kuma ga kai, domin duk wanda ya san wanda suka rage yanzu kaga duk wanda suke rage ko a dan wani ilimi gaskiya sun watsi. Wanda suka rage zaka samu yanzu akwai wanda na gaba gaba a jikin shi. Wallahi malam ni na sani wasu wanda suke ko a Facebook na shafi su wallahi na san su da yawa, wallahi malam ba su kana alifin zuwa ya'un ba, wallahi kuma yan gaba gaba ne, wallahi yan gaba gaba ne, wallahi a zo a zo da su ai har can na yi a Facebook shi musu kuma kawai ban janye ba. Na kama su wasu mutum biyar daga cikin mutane suke su zo za a yi mana bidiyo live akan alifin zuwa ya'un za ta tattauna.
Na ce zan zo da wayata guda biyu duka da kwamfuta, in an gama su tafi da shi, in dai suka iya alifin zuwa ya'un, za a zo maka allo ka rubuta ka karanta wannan alifin ne, ka gama ba'un akai ya'un. Wallahi malam sun kasa. To kaga wannan kin nuna mana cewa to mu wannan da'awan malam da kuke sai yin fatan Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa. Da gaskiya abin na tafiya kuma ana samun nasara. Sannan kuma kamar yadda suke yawan maganar wai irin wai ko maganar tuba tuba ko wani abu, wani dole tarihin musulunci zaka samu mafi yawan wanda suka ba da gudunmuwa a musulunci shigowa suka yi. Galibi ka tarihi shi ma tun farko malamai da suka rubuce rubuce wanda har ya kawo yanzu, zaka samu galibin su kace kusan kaso 80 ma musulunta suka yi. An zo an kawo musulunci garin ne, musamman kaga yawanci a malaman Andalus ɗin nan ma galibi ka shigowa suka yi, kuma ga su suka da manyan manyan rubuce rubuce har a malikiyan. To amma kuma ka gani da ke kawai abin da ke son zuciya da aka sai dai fatan
Sannan ga tabi'ai, mafi yawan tabi'ai ajamawa ne.
ai su ma suka suke sa har
Malamai masu sutti siha su Bukhari su waye duk ajamawa ne su. Sannan aka ce yan Shi'a, Khomeini balarabe ne? Khomeini kabila ne shi. Ayatollah Khomeini kabila ne shi. In an koma ga yan ɗariƙan Tijjani, Ibrahim Yas Bahaushe ne shi. Ibrahim Yas ban tsammanin yana jin Hausa. Ban tsammanin haka. An gane ba Bahaushe ba ne shi, mutumin Senegal ne, yana da yaren shi. In dai da yare za a yi gori, to za mu yi gori ga yan Tijjaniya, za mu yi gori ga yan Shi'a, za mu yi gori ga mutane da yawa. An gane? Allah ya ji kan Malam Abdul Wahab Kano. Lokacin da yake taraddi ga yan Tijjaniya, suka ga ya ishe su, suka ce wai akwai wani Bayarabe yanzu ya zo ya dame mu a Kano. Ya kamata a ingiza shi. Bayarabe ma suka ce. Sai ce to Bayarabe ba mutum ba? Wai suna cewa ni Bayarabe, to Bayarabe ba mutum ba ne shi.
su rasa inda su kama.
Eh to sun rasa hujja. In kaga hujja ya kare wa mutum sai ya koma zage-zage ne da sauransu. Kaga mutum na sabon tuba, kabila ne shi, in ya mure to kaga ba hujja ne, bari ya bata maka rai dan ka ji tsoro ka daina. Yana daga cikin usulubin da ake bi dan a firgita ka. Sai kaga ana so a kawo irin wannan da a bata ka amma ya rufe dan ka ji tsoro. To mutumin da yake dawa kuma bai jin tsoro. Shi kullum kana ƙara zagin shi ne ma yana ƙara gane alhamdulillah ina kan gaskiya. Bari in ci gaba da yaɗa wannan abin da nake yaɗawa. Kamar ɗaliban Dr. Iyas kamar sun ƙara min wani allura ne.
Masha Allah, masha Allah,
In ƙara ci gaba da yin da'awa wajen masa raddi da nuna aƙidunsa.
masha Allah.
Kuma kamar yadda na ce, in ka ga na rage raddi ga Dr. Ahmad, to malaman sunna na Najeriya sun ɗauka.
Ɗauka abu.
Ba wai mutum ya yi magana so ɗaya ya shiru ba. Lokaci lokaci a ankarar da mutane, sannan kuma in ya zo a daina mutunta shi. Ba mutunci ga mutumin da yake ƙirƙiro bid'a da gangan yana faɗa da sunna. In har zai zo ana mutunta shi, to har yanzu akwai sauran rana a kaba. A bar shi shi kadai a mai hajaru. In aka mai hajaru ya zama an daina mu'amala da shi, shi da kanshi zai yi tunani me yasa ake kyamana? Eh, muna kyamanka ba wai don komai, don bid'an ka ne. Amma mahaifinka ya yaɗa sunna. Kai koyi da mahaifinka mana, ka duba irin da'awan da yayi. Imam Malik na cewa idan har manzon Allah ya magana wa an Maliku. To shi kuma wannan maganan manzon Allah yake kyama har yake faɗa da shi. Wa iyaz billah.
Kuma wato shek wannan abin da suka yi ya ƙara mata a wannan ci gaba ne, domin akwai wasu da suka rubutu cewa su ma ba su taɓa bi sai da ana labarin shek ya sai da su ma bibiya ba, amma ana magana suka kai to akwai wani abin dubawa kenan a nan wajen. Sai hakan ya dawo da ma sun san haka zai faru. Allah ina ga su kansu sai zaka sun fara daman wannan maganar suka fara dan tabbata tabbas da awon gaba ta ƙara. Su da suka yi abin ya koma baya, sai kuma suka zato su abin kamar su ƙarasa taki. Kaga banda suke duk wani manufan su da yawa wanda suka cimma ko ɗaya. Na tabbata ko yanzu ko nan gaba sun nadaman wannan abin da suka faɗa. Saboda abin ya ƙara musu illa ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Amin, amin, insha Allah.
Amin, amin.
Jazakumullahu khairan.
Amin, amin. Ko ni na ga irin wannan magana na ce in Allah na so ya ɗaga darajar mutum, sai kaga ya sa wa'insu masharranta ko mutanen banza suna mai sharri. Sannan kuma maganar da Malam Jamilu yayi akan Malam Adagi, wannan shine muke ƙara ƙarfafa gwiwa. Kuma insha Allah muna tare da Malam 100%. Kuma waɗannan karatun da ake malam shine hasken shi ne yasa wallahi muka fahimci salafiya. Na fito na yi wannan magana ce sanadiyan ni dai in kira kaina ba salafi sanadiyan malam ne. Da ina tare da Gumi tun shekaran da ya dawo.
Dan gidan Gumi dai.
Dan gidan Gumi.
Amma mu muna tare da Gumi har abada.
Dan gidan Gumi tun 2004 da ya dawo. Na kai matsayin da in mun zo muna ina shiga wannan da'ira. Ina ji 2012 akwai wani kadiya lokacin da ka dage, ina ji rabin Ramadan ko kusan Ramadan din ma ana taraddidi da littattafai. A buɗe Ibn Kasir, a buɗe Qurtubi, a buɗe duk tafsiran nan. Ni da kaina sai na zauna ne na sai na ga yadda ake ta karatun nan da hujjojin nan. Wallahi tun daga nan sai na gano cewa kai ilimi dai karatu dina nan. Shekarar ba zan manta ba 2012 wani tafsiri da aka yi. To tun daga wannan shekarar Sai na dawo da ina kyama ko irin wazin, sai dai kawai ƙyale dai mai koma gefe a ta zage zage, ana zagin ka, ana kushe ka. Tsakani da Allah haka ne wallahi. Kuma ko ƴan gidanmu lokacin na sa musu tsananka, amma daga baya sai da na dawo kuma na wanke ka dai kusan duk ƙannena da sauransu shine dai ba sa so, ba ma sa son karatun shi. Su da kansu ba za su ce ma su ba sa ma gane me yake gaya, sai zo ya ta wani bayanai ba sa iya fahimta, yawa ba za su iya fahimtar karatun da yake. To kuma wannan kaga tasirin dage wanda ake ana tarar da kenan, har wa'insu wanda suke da hasken ilimi in dai kunnen su wataran zai ji su ji karatun da saboda ana yin shi ne bisa hujja, ana yin shi ne bisa hujja, qala Allahu qala Rasul, kuma ga abin da manyan malamai suka gaya. To duk wanda akwai haske a gare shi da wannan zai gane. Muna roƙo Allah ya ƙara malam sabati, Allah ya ƙara ƙarfafa malam, Allah ya kare malam.
Amin insha Allah. Jazakumullah.
Ƙarshe dai dole sai kowa ya yi iya abin da zai iya. A ga yanzu malam kamar shi canza gidansu, to ni ma ina da abokanai da yawan da tafiyan suke, amma gwargwadon muna tare to muka wanke su, yanzu da yawa alhamdulillah suna bin daga karatukan Sheikh Bashir Sheikh ya to kowa sai yayi a cikin mu. Kada ka san mu daidai amma kai shiru kai kana kallo wasu na bata, ba za ka fito ka iya yakan wancan da'awan ba.
Musamman gurin yaɗawan.
In kana yi Allah zai taimake ka sosai.
Karanci ma yaɗa karatukan, domin kaga mu ai da makasu dalilin yaɗawan aka yi har ya zo kunnen mu ya mara tasiri muka baro can. Da ba yaɗawa kaga ba mu wasu ana yi ba. Ya kaga duka ba aikin na kan mu, mu riƙa yaɗa abubuwan na tafiya domin jama'a suna fahimta kuma ana buƙatar karantar wannan. Allah saka alkhairi malam, Allah ya ƙara
Amin insha Allah, insha Allah. Insha Allah. To.